Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata, kashi na 37. Ke yarinya, ya kuke da shi? Tun kamun ta yi magana wanda ke ɗan gab da ita ce, tunda yarinyar nan ta duka a nan nake kallon fuskanta. Babu hoton wanda na gani a kwance a fuskanta sai na ɗan uwana Nuhu. Ya ƙarasa maganar yana share guntun hawaye. ‘Yarsa ce ni. Sara ta faɗi muryar tana cracking. Su uku da ke wajen suka miƙe a tare da faɗin, taso yarinya, gida kika zo, duk nan iyayenki ne. Wani irin sanyi da salama Sara ta ji yana shiga jikinta. Miƙewa tayi ta soma bin bayan su, kasancewar ɗayan ya ɗauki akwatin yayi gaba. Sai ya kasance yaran ne kawai a hannunta da ƙaramin handbag ɗinta da ta saya a lokacin da suka sauka. Ƙatoton gida ne irin na da ɗin nan wanda aka yi su da ginin ƙasa, sai da ya sha gyara da abubuwan zamani. Kuma akwai wasu gine-gine guda biyu a tsakiyar gidan da aka yi su da cement blocks. Ɗaya daga cikin ginin bulo suka nufa mai kyau da shi. Sara sai kalle-kalle take, hannunta dafe da bayan Sam'an da ke kwance a kafaɗanta. Hannu ya saka ya murɗa handle ɗin ƙofar tare da yin sallama sannan ya shiga. Babu kowa a falon sai fankar sama da ke gudu sosai. Zauna mana, suna ciki ne, bari na kira su. Ya faɗi hakan yana mai nuna mata kujera, sannan ya bi wani ɗan dogon hanya a falon. Sara kuwa kamun ta zauna sai da ta gama ƙarewa tsaftataccen falon mai ɗauke da set ɗin kujeru da kuma tibin bango 32 inches da idanu, sannan ta shimfiɗar da Sam'an akan three-seater. Ta kwanto da Sauban sannan ta zauna ta rungume su tana cigaba da ƙarewa falon kallo har idanunta suka sauka akan wani ƙatoton hoto a jikin bangon ɗakin ta bangon arewa. Ƙurawa hoton idanu tayi, duk da kuwa irin black and white ɗin nan ne. Su huɗu ne reras a jikin hoton. Waro idanu tayi sosai tana ƙara kallon hoton da kyau. Baba Nuhu ne zaune akan wata farar kujerar ƙarfe shigen irin na sarauta. Sai wani ta gefen hannunsa mai irin kamanninsa babu bambanci yana murmushi, sannan ya dafa mai kama da shi sak ɗin nan da ke zaune akan kujera. Sai wannan mutumin da ya kawo ta cikin ɗakin da take zaune a yanzu. Ta gefen wanda ya dafa Baba Nuhu ya ɗan leƙo shima yana murmushi. Sai shima mai kama da shi sak ta hannun damar wanda ke zaune akan kujera. Ya turo hular kansa gaba, tulun gashin da ya tara ya fito ta baya da kuma gefe-gefe. Still shima yana murmushi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenan da baba da wannan mai kama da shi ƴan biyu ne? Shima kuma wannan da ya kawo ni ɗin shima ɗin ƴan biyu ne kenan. Kenan a nan na yi gadon ƴan biyu. Ikon Allah. Cike da tsantsan mamaki tayi maganar a bayyane. Daga ƙarshe sai ta tashi ta isa wajen hoton tana kallo daga tsaye. Da wani irin ihu da murna ta ji an rungume ta ta baya. Da sauri ta waigo tana mai cin karo da fuskar wata kyakkyawar yarinya mai kama da ita. Gaba ɗayan su waro idanu suka suna mai shafa fuskar su kuma suna dariya at the same time. Sunana Suhana, yarinyar wannan da ke zaune a hoton. Suhana ta faɗi tana mai nuna hoton wanda ke zaune, don ita Sara a tunaninta ma shine Baba Nuhu. Sai Suhana ta nuna shi matsayin mahaifinta, sai ta fahimci Baba Nuhu shine na tsayen. Abba na da abbanki are twins. Suhana ta kuma faɗi tana dariya tare da kamo hannun Sara wacce ke ta kallon fuskar Suhana, kuma murmushi ya ƙi barin fuskanta. Uwar surutu, kin tsare ta da surutu ko? Ai sai ki wuce ki haɗa mata ruwan zafi a bayi tayi wanka ta ji daɗin jikinta sai ta ci abinci. Faɗin wannan da ya kawo ta cikin gida cikin yaren Nindiri. Bayansa kuma wata kyakkyawar mata ce fara sol. Haƙorinta guda ɗaya na gefen dama na Makka ne sai ƙyalli yake. Wallahi ga kamana, ai surprise za mu bawa su ya Hassan da nan ne. Sai da safe tukun duk za su ganta. Faɗin matar tana kallon Suhana tare da faɗin, saura kuma ki je ki faɗa musu don na san ki da tsinannen surutu. Turo baki Suhana ta yi tare da faɗin, ka ji ta ko Baba Lukman? Da sauri Sara ta kalli wanda Suhana ta kira da Ba Lukman tana murmushin gano ashe wanta Lukman sunan wannan ɗin Baba ya saka masa. Baki faɗa mana sunanki ba yarinya, faɗin Lukman ɗin. Sunkuyar da kai Sara ta yi tare da faɗin, sunana Saratu. Da sauri Ba Lukman ya ce, kai kai, suna mai girma da daraja. Ai sunan wacce ta riƙe mu duka kenan har shi bayan mutuwar mahaifiyarmu. Kuma ita ɗin ƙanwa ce ga mahaifiyarmu, uwa ɗaya uba ɗaya. Murmushi Sara ta yi yayin da matar Ba Lukman ta nufi inda twins suke tana kallon su.
Barakallah, masha Allah. Kaga 'ya'ya kyawawa kamar su suka yi kansu. Ni wannan ma ai sun fi ku nuna kamanni. Tab, zan iya bambance su kuwa? Ta faɗi cikin yare. Sara da bata jin ko zo in kashe ka sai bin su da idanu take. Baba Lukman ma ƙarasa kusa da su yana kallon su cike da ƙaunar su. Daidai lokacin da Sauban ya farka. Daidai lokacin da Sauban ya farka yana kiran "Mommy, I want to pee." Ko kamun ta yi wani motsi har Suhana ta isa wajen tare da sunkuto shi. Shi kuwa bai mata ƙiwa ba don suna matuƙar kama da Sara. Shi yasa bai gane ba Sara bace ta dake shi. Bowl ta ɗauko wankakke tas kamar ba a komai a ciki ta ɗaura sa a kai. Tana kallon fuskarsa. "Mamma, har da pupu zan yi." Dariya Suhana ta yi tare da faɗin, "To kayi." Kallon ta Sauban yayi ta yi kamar yana so ya gano ba mominsa ba ce. Sai da ya gama kashin ta wanke masa. Wajen mayar masa da wando suka soma faɗa don ya ƙi sam a mayar mashi da wandon. Daga ƙarshe sai ya lanƙwashe ƙafar yana kuka. Leƙowa Suhana ta yi tare da faɗin, "Ya ƙi yarda in mayar masa da wando." Sara nufar akwatin su tayi ta kwantar tare da fiddo masa wani wandon ta miƙa wa Suhana. Tana faɗin, "Ai su haka suke, idan suka yi kashi ba su taɓa yadda su mayar da wandon jikinsu sai dai wani. Yaran nawa ashe 'yan gayu ne." Ta karɓi wandon. "Saratu, ki shiga wancan bayin ki wanka sai ki zo ki ci abinci." Kai sunkuye Sara ta ce, "To baba." Ta ƙarasa maganar tare da cire hijab ɗin jikinta ta ninke ta ajiye a hannun kujera ta nufi bayi. Suhana na dawowa falon Sam'an shi ma ya tashi. Sai ta haɗa su ta rungume duka a jikinta. Bayan Sara ta fito daga wanka sai Suhana ta nuna mata ɗakin da za ta shiga domin ta yi shiri, ita kuma ta nufi bayi da twins domin yi musu wanka. Sara tana shiga ɗakin ko mai bata shafa ba. Riga kawai ta zura tare da shimfiɗa darduma da ta gani a gefen gado. Ta shimfiɗa ta saka hijab ta tada sallah. Sai ta yi magrib da isha sannan ta kuma tada sallah. Ta yi raka'a biyu. A sujjadarta na ƙarshe ta shiga kwararo buƙatunta tana kuka. Ta jima a sujjada tana kai kukanta ga mahaliccinta. Bayan ta idar da sallah sai ta jingina da gado tana tunanin Khalil, hawaye na zubo mata. Hannu ta ɗaga sama tare da faɗin, Ubangiji mahaliccin sammai da ƙasai, mai kowa mai komai. Ga bawanka nan Ibrahim. Ka kiyaye sa daga sharri da tsafin Aina'u. Ka ƙwato shi daga hannun azzaluma mara imani Aina'u. Ya Hayyu ya Qayyum, alfarmar soyayyar da ke tsakaninka da mafificin halitta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ka ceto mijina daga halakar Aina'u ya Rabbis samawati wal ard. Ta ƙarasa maganar tare da fashewa da kuka. Juyawa ta yi ta kai hannu kan handbag ɗinta da ke kan gado tare da buɗe zip domin ta ɗauko wayarta. A firgice ta soma zazzage jakarta tana neman wayarta mai tsada da Khalil ya canza mata ranar da suka celebrating first anniversary ɗinsu bayan haihuwar twins. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi to duk yadda aka yi a tasha aka sace wayar nan. Shikenan, I missed everything including our history pictures. Faɗin Sara tana mai fashewa da kuka. Sam ba satar wayar ba ne yafi tsaya mata a rai. Hotuna da videos ɗin da ke cikin wayar ne wanda dawowarsu zai yi matuƙar wuya ke mugun bata takaici. Jin alamar ana nufo ɗakin sai tayi saurin goge hawayenta tana mai ƙirƙirar smiling face tana ɗaura a nata fuskan. "Salamu alaikum, maman twins, kin idar?" Faɗin Suhana ganin Sara a zaune sai ta juya ta koma falon. Can sai gata da abinci a rufe a plate. "Na gode Suhan." Murmushi ita ma Suhan ɗin tayi tare da faɗin, "Bari na je falo wajen su twins don har yanzu ba su gane ba ke bace ba." Ta faɗi haka ne tare da miƙewa ta fita. Bayan fitanta Sara sai ta buɗe plate ɗin. Alalen gwangwani ne ya ji miyan sauce da hanta. Guda ɗaya kawai Sara ta iya ci ta rufe don da ƙyar take haɗiyewa saboda damuwar da ke cinta a rai. Da ta rufe idanunta Khalil kawai take gani yana yi mata gizo. Idan ta tuna lokacin da suke farin ciki kamun zuwan Aina'u sai ta ji daɗi har sai hakan ya bayyana a fuskanta. Idan kuma ta tuna baƙin cikin da Aina'u ta ƙunsa mata sai ta ji hawaye na wanke fuskanta. Wani ƙaramin Ƙur'ani ta gani irin mai zip ɗin nan a side drawer. Hannu ta kai ta ɗauko tare da zuge zip ɗin ƙasa. Ajiyar zuciya ta saki tana mai ƙoƙarin tuna when last ta riƙe Ƙur'ani a hannunta ta karanta. Kuka ta fashe da shi ganin ta kasa tuna wani lokaci ne na ƙarshe da ta ɗauki Ƙur'ani domin karatu. Ko a can gida sai dai idan za ta goge ta saka masa turare take ɗauka. Amma bayan haka kam ba ta ɗauka domin niyyar karatu.
Har aka yi azumi guda biyun da tayi a gidan Khalil bata taɓa karatun Ƙur'ani ba. Sai dai ana yin asham wani lokacin har da tahajjud, kasancewar masallacin a cikin gidan su Khalil ɗin yake. Dole ko me ake yi mana ya kama mu tunda mun saki Allah mun kama duniya. Faɗin Sara cikin zuciya. Suratul Yusuf ta buɗe ta soma karanta don surar na ɗaya daga cikin surorin da take matuƙar so a cikin Ƙur'ani. Dan sai da ta haddace shi tsaf, amma rashin muraja'a yasa duk ya zube. Suratul Ma'ida, Maryam, Buruj da Nisa'i. Dan Nisa'i ma gaba ɗaya surar ta haddace ita da Kaf. Dan lokacin da suke tashin ƙawancenta da Mubina, duk Juma'a sai sun sauke ta don musaffa suke yi. Sara bata iya baccin kirki ba. Allah ma ya so Suhan ta zo ta yi mata sallama akan tare za su kwana a ɗayan ɗakin ita da ƴan biyu. Ita kuma Sara a nan ta kwana ita kaɗai. Sai dai rabi da kwata na cikin daren raya shi tayi da tsayuwar dare saboda ta kasa baccin. A idanunta aka yi sallar asuba. Abinda ya yi matuƙar burge ta a gidan shine tun bayan saukowar masallaci take jin sautukan ƙira'a mabambanta na Alƙur'ani cikin muryoyin maza da mata ya ɗume gidan. Sai kawai ita ma ta hau karatu da wannan Ƙur'anin da ta gani a ɗakin. Sai ƙarfe 8 daidai ta ji gidan ya ɗauki tsit. Sai ita ma ta saka aya sannan ta rufe Alƙur'ani tana mai yin sujjada don ta tsaya ne akan ayar da ake sujjada. Suhan ce ta shigo ita da twins, har an yi musu wanka amma sun ƙi yarda ko wando ta saka musu. Akwatin kayan su Sara ta buɗe ta da fiddo kayan su ta miƙa wa Suhan ɗin ta da rufe akwatin ta miƙe tsaye tana nannaɗe dardumar. Maman twins, ki fito za mu je muyi breakfast. You will be shocked idan muka shiga side ɗin nan ne. Ba tare da ta cire hijab ta bi bayan Suhan da ta riga ta fita. Sara ta yi mamaki ganin duk da twins ɗin sun gane ta amma ba su ƙoƙarin guduwa daga wajen Suhan ba duk ƙiwarsu. Bata taras da kowa ba a falon, duk sun hallara ɗakin nan ne. Ina su ba Lukman? Faɗin Sara. Suna can ɗakin nan ne. Suhan ta bata amsa tare da fita. Both hannunta na ɗauke da twins. Da kin ajiye su su taka da ƙafarsu. Sai baki wahala suke yi. Su kuwa twins na jin haka suka ƙara lafewa a jikin Suhan. Suhan kuma cewa tayi, ai wallahi ban sauke su. Dariya kawai Sara tayi don ta lura Suhan ɗin na matuƙar ƙaunar twins. Ita ma sai ta ji tana ƙaunar ta. Sun ɗan yi tafiya kamin suka iso sashin nan ne da yake da girman ban mamaki. Ga uban uban takalma birjik a ƙofar ɗakin, na maza da kuma na mata. Sallaman su Sara suka yi kamin suka shiga ciki. Da maɗaukakin mamaki Sara take kallon jama'ar da ke ɗakin suna zazzaune akan ƙatuwar kafet ɗin da ke shimfiɗe a bakin. Sun zagaye wata farar tsohuwa mai mugun ƙwarjini da kuma kamala kasancewar mai riƙo da ibada. Ta tsufa sosai amma babu ruɗewa a tattare da ita saboda zuciya da gangan jikinta sun ginu ne akan addinin Allah cikin tafarkin sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Suna shigowa gaba ɗaya idanu koma kan Sara da kuma ƴan biyu da ke hannun Suhan. Gyaran murya Nanna tayi sai kowa ya dawo cikin nutsuwarsa don sun san dokar. Babu mai magana har sai an kammala cin abinci kamin nan ake gabatar da meeting na tsawon awanni 2 rak. A dunƙule Sara ta gaishe da duk manyan cikin, ciki kuma da sakin fuska suka amsa mata gaisuwar sannan suka nemi waje suka zauna. Daga nan 'yan aikin gidan wanda aƙalla sun kai 20 suka gabatar da abinci. Daga kowa ya yi serving kansa, tun daga aka fara cin abinci babu wanda ya ƙara ko ƙwaƙƙwaran motsi har suka kammala sannan 'yan aiki suka ƙara zuwa suka kwashe komai. Nanna kuwa tunda ta kai lomar abinci ɗaya baki take kallon Sara har ta kammala. Bata yi cokali 5 ƙwarara ba. Shiru gaba ɗaya ɗakin yayi ana jiran Nanna ta soma yin magana don haka ne zai bawa kowa damar yin magana. Ita kuwa Nanna ta ƙi magana sai kallon Sara da take kawai babu ƙiftawa. Yarinya, ta faɗi slowly still tana kallon Sara. A hankali Sara ta ɗago tana kallon Nanne. Nan take ta ji wasu irin ruwan hawaye na kwaranyo mata akan fuskanta ganin gaba ɗaya ɗakin nan da take duk yawansu ƴan uwan mahaifinta ne. Yarinya, daga ina kuma ke wace ce? Nanne ta kuma jeho mata tambayar. Sai da Sara ta ja majina kamun ta ce, sunana Sara, mahaifina kuma sunansa Nuhu, kuma a nan gidan aka haife sa. Ta faɗi haka ne tana mai nuna Banura mai kama da Baba Nuhu tare da cigaba da faɗin, sak haka babana yake. Ta ƙarasa maganar tare da rushewa da kuka tuno halin da baba yake ciki na mutum gawa. Wani irin ajiyar zuciya Nanna tayi tare da soma goge hawayen da yake shirin zubowa. Matan ɗakin masu raunin zuciya har sun soma kuka. Nanna miƙa wa Sara hannu tayi alamar ta taho kusa da ita.
Da rarrafe Sara ta ƙarasa tare da rungume ta, ta fashe da tsumammen kuka wanda ya taɓa zuciyar mutane da dama da ke ɗakin. Ina ɗana? Ina kika baro min Husaini na? Faɗin nan ne cikin kuka. Ƙara cukwikwiye ta Sara tayi tare da faɗin, yana can Kaduna, yana can nan ne kullum bashi da magana sai taku. Duk lokacin da zai bani labarin ku ce min yake ba zai iya haɗa idanu da ku ba saboda abin da ya aikata muku. Nan ne baba yana can kwance kamar gawa, ba magana babu motsi. Sara na kawowa nan sai ta kuma fashewa da kuka sosai har tana ƙanƙame jikinta. Duk kukan gaba ɗaya na biyu ne take yin sa. Tunowa take da halin da baba yake ciki da kuma halin da take ciki yanzu. Sai kukan ya zama biyu. Kuka nan da ta fashe da shi wanda ya tada hankalin dattijan da ke ɗakin. Sai duk suka taso suka zagaye ta suna bata baki. Na janye dokar da na saka akan Husaini. Na janye wallahi, ku je ku taho da ɗan uwanku. Ku je Hassan ku taho da shi, ina son ganin sa kamun na koma ga Allah. Na yafe masa har abada, na yafe maka Nuhu na. Kowannensu sai da ya share guntun hawaye. Ba Lukman ko wani farin ciki ne ya lulluɓe sa, yana mai jin daɗin saukowar nan ne. Domin ba da don ita ba da tuni sun nemi Baba Nuhu a duk inda yake. Hannun nan ne akan Sara tare da faɗin, jikata kuma takwarata, bani labarin ɗana Nuhu. Gyara zama Sara tayi tare da faɗin, nan ne idan har kina da ƙarfin zuciyar ji to ki saurare ni, sai dai labarin babana, ko kuma in ce maki dukkanmu, ba labari ba ne mai daɗin ji. Gaba ɗaya ɗakin ya ɗauki wani irin tsit na wasu daƙiƙu kamun Sara ta ja wani dogon numfashi tare da soma faɗin,